الحمد ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله. أمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkanin yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, mahalicin sammai da ƙasai da abin da ke tsakaninsu, wanda ya albarkace mu da kasancewa a cikin al'ummar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Bi'idhnillahi jalla fi'ula sanashra' ونواصل في درس كتاب رياض الصالحين من كلام سيد المرسلين للإمام النووي رحمه الله جل في علاه. وفي هذه الليلة المباركة نشرع ونبدأ في باب جديد، الباب 16 من هذا الكتاب، ألا وهو بعنوان باب في الأمر بالمحافظة على السنة وآدابها. زام الشقبا da karatu a cikin littafin Riyadus Salihin kai tsaye a babi na 16, babi da yake bayani ko yake da take da babun fil amri bil mahafazati ala sunnati wa adabiha, babi da zai bayani game da umarni na Allah da kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan ko game da kiyaye sunna da kuma ladubbanta. Sunna, sunnarwa ake magana a kula da ita, a kiyaye ta, a yi riko da ita, a bita, sa'an nan a dinga aiki da ita. Sunnan Allah. Sa'an nan ya yi ƙoƙari ya salla dubban na sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sai ya yi applying ɗinsu a cikin dukkanin al'amuran shi na rayuwa. ‘Yan uwa musulmi, dole ne, tilas ne ka yi riko da sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, saboda riko da sunnar Manzon Allah shine tsira a cikin rayuwa. Riko da sunnar Manzon Allah shine kwanciyar hankalin bawa. Riko da sunnar Manzon Allah shine zaman lafiyar bawa. Riko da sunnar Annabi Muhammad shine hanyar samun shiga gidan aljanna. Wallahi duk wanda ya kauce wa sunnar Annabi Muhammad, kunci ya tabbata a cikin rayuwarsa ila qiyamis sa'a. Duk wani aiki da zaka aikata da ya kasance saɓanin karantarsuwar Annabi Muhammad, wannan aikin Allah bai son shi. Allah ya umurce mu da mu riko da sunnar Manzon Allah. Al-Imam al-Hilali, ɗalibin Muhammad Nasiruddin al-Albani rahimahullahu ta'ala, yake cewa a cikin Bahajatin Nazirin Sharh Riyadus Salihin a mujallar na farko shafi na 233, yanbaghi iltizam ma sahha an rasulillah qawlan aw fi'lan aw taqrira. Yace ya kamata a lazimci a yi riko da dukkanin abun da ya inganta daga wurin manzon Allah. Maganar Annabi Muhammad ne ya ce yi kaza, inda ya inganta ya kamata gare ka musulmi ka yi riko da shi. Aw fi'lan, ko kuma aiki ne, idan annabi ya ce a yi kaza ko ya aikata kaza, in dai fa har kazan nan ya inganta, wajibi ne a kanka idan kana son tsira da aminci a nan duniya da kuma gobe kiyama ka aikata wannan aikin. Aw taqrira, ko kuma abinda annabi yayi shiru aka aikata a gaba gare shi, bai haramta ba, Sa'annan bai yi umarni da aikata ba, shi ma wannan auren malaman sunna sunnar Manzon Allah ne, saboda shirin Annabi Muhammad yana tabbatar da ko yana bada go ahead wurin aikata wannan aikin. Li'annahu al-uswa, domin Annabi shine abin koyi, wal qudwa liman amana billahi wal yawmil akhir, da duk wani. Walidhalika kullu turuq masduda, shi yasa dukkanin wasu hanyoyi sun kasance kullallu ne, tosashi ne, illa ma fatahahu Rasulullah, sai fa hanyar da manzon Allah ya buɗe ta da karan kanshi, shi ma bi amrin min Allah subhanahu wa ta'ala, saboda wani umarni daga wurin Allah wanda tsarki ya tabbatar masa maɗaukakin sarki. Haka ma Muhammad ibn Salih al-Uthaymin, daga cikin masu sharhin littafin Riyadus Salihin, yake cewa a cikin sharhin Riyadus Salihin a juz'i na 2 shafi na 248: wala shakka anna ar-rasul ba'athahu Allah ta'ala bil huda wa dinil haqq. Yace babu shakka haƙiƙa manzon Allah, Allah maɗaukakin sarki ya aiko shi da shiriya da kuma addinin gaskiya. Alhuda da Allah ya aiko shi da ita shiriyar huwa al-ilmun nafi', shine ilimi mai amfani wanda yake haskaka maka hanya a wurin shiga gidan aljanna. Wa dinil haqq, da kuma addinin gaskiya da Allah ya aiko shi da shi, huwa al-amalu salih, shine aiki nagari na ƙwarai. Fala budda min ilmin, ashe ga wannan ba makawa dole mutum ya nemi ilimi, dole ka zama kana da ilimi, dole ki zama kina da ilimi na addini ingantacce. Wala budda min amalin, sa'annan ba makawa dole mutum ya kasance yana aiki na alkhairi. Wala yumkin an yuhafiza al-insanu ala sunnatir rasul illa ba'da an ya'malaha. Babu yadda za a yi mutum ya iya kiyaye, ya iya riko da sunnar Manzon Allah sai fa bayan ya kasance ya san sunnar ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Babu yadda za a yi ka iya kula da sunnar Manzon Allah sai idan ka santa, sa'annan kana aiki da ita. Wa alaihi, bisa ga wannan, fa yakunu al-amr bil muhafazati ala sunnah amran bil ilmi wa talab al ilm. Bisa ga wannan yake kasancewa umarni da Allah yake yi ko manzon Allah akan tsare sunna, kiyaye sunna, riko da sunna, bin sunnar Manzon Allah, zai kasance umarni ne game da neman ilimin addinin musulunci, game da neman ilimin sunnar Manzon Allah, da kuma neman ilimi wanda yake maka jagoranci wurin sanin sunnar Manzon Allah. Kada ka zauna ba ilimin addinin Allah, wannan kaskanci ne a cikin rayuwa kasancewar ka musulmi. Wallahu la yu'badu bil uqul bal qurbuhu, yake saka maka da abin da ga gama garin mutane suna aikatawa. Kadai ana bautar Allah ne da abin da ya zo a cikin littafin Allah ko sunnar Manzon Allah ingantacciya sallallahu alaihi wasallam. Kada ka gina addininka akan bibiyar wani, kada ka gina addininka akan makalkale ma wani, saboda kai ɗinnan sai Allah ya tambaye ka an ilmihi, game da ilimin da Allah ya baka, aikin me kai da shi. Ibn Baz rahimahullahu ta'ala, daga cikin masu sharhin Riyadus Salihin, a mujallar na farko shafin 340 yake cewa alwajibu ala ahlil islam, abinda awajibi akan mutanen musulunci, musulmai kenan, an yu'azzimu sunnata, shine su girmamar da sunnar Manzon Allah, wa an yanqadu laha, sa'annan su jayi zuwa gare ta, su miƙa wuya zuwa ga hukunci na manzon Allah. Baka da ikon aikata komai sai abin da manzon Allah ya ci, idan dai ka yi imani da Allah kana son tsira gobe kiyama. Wa an yattabi'uha, haka ma su bi sunnar Manzon Allah sau da kafa. Duk aikin da annabi yayi za su aikata, wanda bai yi ba ba za su aikata ba. Wa yastaqimu alaiha, sa'annan su tsaye akan sunnar ta annabi Muhammad dodar a cikin rayuwa, babu karkacewa, saboda ita ce siratullahi almustaqim, godabin Allah, hanyar Allah, tafarkin Allah daidaitacce, wanda babu halaka akan duk wanda ya bi wannan tafarkin. Li'anna Allah ba'athahu bil Qur'an wa ba'athahu bis sunnah, Domin Allah ya aiko shi da Alƙur'ani kuma ya aiko shi da sunna, kama qala alaihi salam, kamar yadda manzon Allah ya ce, inni utitul qur'an wa mithluhu ma'a, ni fa an bani alƙur'ani da irin shi tare da shi. Me aka ba Annabi Muhammad tare da Alƙur'ani? Ita ce sunna. Waɗannan ayyukan da manzon Allah yake yi, waɗannan umarci-umarcin da suke fitowa daga bakin manzon Allah, ku yi kaza ku daina kaza, ku yi kaza ku daina kaza, su ake magana a kansu. Wa huwa ma awha Allahu ilaihi min al-ahadith fi sa'ir umuri din, shine abin da Allah ya mishi wahayi na hadisai a cikin sauran al'amuran addini. Wannan shine tsira a cikin rayuwa. So wannan babi ne mai daraja mai albarka da za mu shiga bayani akan shi. ‘Yan uwa musulmi, mu yi ƙoƙari mu riƙe sunnar Annabi Muhammad, kada mu yi sakaci da sunnar Manzon Allah. Sunnar Annabi Muhammad, duk wani aiki da manzon Allah ya aikata, duk wata magana da manzon Allah ya ba da umarni ya faɗe ta, duk wani aiki da aka yi gaba gare shi bai hana ba, kada kai tamanin ka ɗauke ta da definition na sunna wanda ake samu inda al-fuqaha'i a wurin malaman fiqhu, da cewa ma yuthabu ala fi'lihi, abin da ake baka lada idan ka aikata, wala yu'aqab ala tarkihi, ba za a maka uquba ba ko azaba ba akan barin shi. Wannan ta'rifi ne wurin malaman fiqhu, amma a tsari na sunnar Annabi Muhammad wurin malaman hadisi, sunna ta zama dole akan ka ka aikata ta. Me ya wajabta maka bin sunnar Manzon Allah? Waɗannan ayoyin. Qala Allah ta'ala, mu je littafi, Allah Maɗaukakin sarki ya ce, wama atakumur rasul fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu. Duk abunda manzon Allah ya zo muku da shi, ya ba ku shi, fakhudhuhu, to ku karɓe shi, ku riƙe shi. Wama nahakum anhu fantahu, kuma dukkanin abunda ya hane ku game da shi to ku hannu. Wannan a suratul Hashr aya ta 7, wanda Ibn al-Uthaymin rahimahullahu ta'ala yake ba da labari, yake kawo hadisi da ya inganta daga Annabi Muhammad cewa anna hadhihi al-aya nazalat ala qismati aw fi qismati al-fai'i. Wannan ayar ta sauka ne tana bayani game da rabon dukiyar ganima wadda ake samowa daga wurin kafirai idan aka je aka ci su da yaƙi, su akan rabonta ne. Duk abin da annabi ya ɗauka na dukiyar ya baku, ku riƙe shi. Duk abin da bai baku ba, ku cire ranku a cikin shi baki ɗaya. Gane ne aka samu Annabi Muhammad ya aika Umar ɗan Khattab da ya karɓo wato zaka, dukiyar zaka. Bayan ya karɓo ta, sai Annabi Muhammad ya ɗauki wani abu daga cikin ta ya bashi. Sai Umar yake cewa tasaddaq bihi ala man huwa afqar minni. Ya Rasulullah, kai sadaka da wannan dukiyar akan wanda ya fi ni talauci, ya fi ni buƙata. Sai annabi yake ce mishi, wato ya kai Umar, irin wannan dukiyar idan aka baka ita ghairu mushrifin wala sa'il fa khudhu, ba tare da ka nema ba, ba tare da ka roƙa ba, a karɓe ta idan aka baka. Sa'annan duk abin da ya kasance ba a baka ba, to kada ka yadda ka bibiyan ma rayuwarka cewa sai ka amse shi. Da nan sai Allah yake saukar da wannan yar cewa duk abin da manzon Allah ya baku ku riƙe shi, kuma duk abin da ya hana ku bai baku ba, to ku nisanta, ku ɗebe rayukan ku ga baki ɗaya a cikin shi. To sai malamai suke cewa tunda ya kasance wannan ayar ta sauka ne game da rabon wato dukiya ta ganima da ta zakka, wannan ayar ta ci gaba ta zama lazima akan dukkanin wani umarni na manzon Allah. Dukkanin abin da annabi ya aikata, dukkanin abin da annabi ya ce, lallai ya zama wajibi ku riƙe shi. Ka duba fa wannan fa umarni ne Allah ya ba sa, fa khudhuhu, ku riko da shi. Ashe haramun ne kin bin sunnar Annabi Muhammad, haramun ne kin aikata abin da annabi ya aikata. Kai sallah irin ta Annabi Muhammad dole ne. Haka yake zama wajibi a kanka ka yi aikin hajji irin na manzon Allah. Haka yake zama wajibi a kanka ka sanya sutura irin ta Annabi Muhammad. Haka yake zama wajibi a kanka ka ci abinci irin na manzon Allah, yadda yake cin abinci. Haka yake zama wajibi a kanka ka yi rayuwa irin ta Annabi Muhammad, dole ne a cikin rayuwa. Amma fa babu wanda yake iya wannan sai fa wanda ya imani da Allah.
Sai wanda yake son samun tsira a gobe kiyama. Lallai dole ne salon rayuwarka ya kasance duka irin na Annabi Muhammad idan kana son tsira. So za mu tarar da a rayuwa yanzu ana saba wa sunnonin Annabi Muhammad masu ɗimbin yawa. Wata rana abin da ke ja wannan rashin sanin cewa wannan sunnar Manzon Allah ne. Jahiltar sunnar Annabi Muhammad shi ke bayuwa ya sa mutum ya ƙi bin umarnin manzon Allah. Domin ai babu wanda baya son Annabi Muhammad, babu wanda baya son bin sunnar Manzon Allah. Idan ka ga haka nan, sai dai idan babu ladabin isar da ita daga wurin masu isassuwa, ko ya kasance babu zuciya kyakkyawa daga wurin waɗanda ake isar musu da sunnar ta manzon Allah. Wannan shi ke ja wannan, amma hukuncin Allah ne ya zama wajibi kowa ya ji ya saurara, kai koyi da Annabi Muhammad. Gidanka duka abin da ake kasance irin na manzon Allah. Me yasa? Saboda kai musulmi ne. Wato muna jahiltar ma'anar musulunci haƙiƙani, ‘yan uwa musulmi, saboda da mun fahimci abin da ake nufi da al-Islam, ma'anar shi haƙiƙiya da ta inganta a cikin Alƙur'ani da sunnar Manzon Allah da bayani na malaman sunna, to lahi da za mu gane cewa muna kuskure da yawa a wurin tsari na tafiyar da rayuwarmu akan sunnar Manzon Allah, al'amuranmu na yau da kullum. Wato fa idan aka ce kai musulmi ne, komai naka baka da ikon yin komai sai abin da musulunci ya gindaya maka. Dan Allah, haka muke ne a yau a cikin rayuwa? Al'amur laisa kadhalik. In totally mun kasance yau muna saba wa sunnar Annabi Muhammad da tsari na musulunci a cikin komai namu na rayuwa. Hatta da zantuka da zaka fitar a cikin bakinka, lalle fa su kasance waɗanda musulunci yake so ne. Abinci, kasuwanci, sana'a, zamantakewa, duka ya kasance irin wannan tsarin ne. Shi yasa muke cikin rayuwa mai kunci a yau cikin rayuwa. Babu yadda za a yi mu same shi sai fa idan mun koma zuwa ga sunnar Manzon Allah. Ita kadai ce hanyar tsira, amma babu wanda yake iya binta sai wanda yake son Allah. Allah ka sanya mu daga cikin su. Wa qala ta'ala, Allah ya ce, wa ma yantiqu anil hawa, kuma shi manzon Allah baya furuci akan son zuciya. In huwa illa wahyun yuha, shi ba komai ba ne abin da yake fitarsuwa a cikin bakin shi illa wahayi da ake yo mishi daga wurin wa? Daga wurin Allah madaukakin sarki. Annabi baya magana on his pleasure, baya magana game da son zuciyar shi, baya magana game da abin da ya ga dama ya faɗi, saboda shi ma mutum ne. Duk abin da ka ji Annabi ya ce a yi a cikin hadisi ingantacce, ka yi ƙinance a cikin zuciya wannan wahayi ne daga wurin Allah Maɗaukakin sarki, ba son zuciyar Annabi Muhammad ba ne. Wallahi dukkanin hadisan Annabi Muhammad ingantattu da suka inganta wahayi ne daga wurin Allah Maɗaukakin sarki. Kamar yadda aka saukar da Alƙur'ani, haka aka saukar da sunnar Annabi Muhammad. Wannan ƙa'ida ce. Shi yasa Ƙur'ani kaɗai bai isar maka a wurin rayuwa ta addinin musulunci. Duk wanda ya ce riƙe Alƙur'ani babu ruwan shi da sunnar Annabi Muhammad, wannan na farko ya karkace, ya bar tafarki na addinin musulunci. Sannan wannan ba a lissafa shi daga cikin ahli sunnati wal jama'a. Sannan wannan na uku yana daga cikin gaba ta halaka idan bai tuba zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki ba. There is no way da zaka iya rayuwa ba tare da sunnar Annabi Muhammad ba. Hadisan nan na manzon Allah dole sai da su ake rayuwa. Suke bayyana ya ake yin sallah, suke bayyana ya ake aikin hajji, suke bayyana ya ake arwalla, suke bayyana duk wani tsari, wani daily activities naka a cikin rayuwa. Duka hadisan Annabi Muhammad ne. Da ba dan da hadisan manzon Allah ba, da ba ka san raka'a nawa ake a sallah ba a yau. Each and every daily prayer baka sani ba gabaki ɗaya. Da ba dan da hadisan Annabi Muhammad ba, da baka san me ake faɗi a cikin ruku'i ba da sujuda. Da ba dan da hadisan Annabi Muhammad ba, da baka san me ake karantawa ba a cikin zaman tahiya. Da ba dan da hadisan Annabi Muhammad ba, da baka san me ake karantawa ba a farkon sallah. Da ba dan da hadisan Annabi Muhammad ba, da baka san zikirin safi da na ba za ka taɓa wadatuwa da Qur'ani shi kaɗai karin shi ba, ba tare da hadisan Annabi Muhammad ba. Dole sai an haɗa su. Litubayyana lin-nasi ma nuzila ilaihim.
Allah ce dan kai ma mutane bayanin abin da muka saukar musu na Alƙur'ani. Wa yake bayanin Alƙur'ani? Annabi Muhammad. Sunnar Manzon Allah ita ke bayyana abin da ke cikin Alƙur'ani. Shi yasa ake samun mummunar aƙida da ke bullowa ga musulmi tun lokacin farko har zuwa yanzu, ta 'yan ƙur'aniyun waɗanda Annabi Muhammad ya yi bayani akan su kusan shekaru 1447 da suka shuɗe. Halakakku ne waɗannan gabaki ɗayansu. Ya Allah, ka shigar da mun, ka kare mu daga bin tafarkinsu. So ka san da cewa fa a lokacin da ake ce maka Annabi Muhammad ya yi kaza, ya ce kaza, kafin ka yi inkari ka ce ba ka yi, ka fara tsayawa ka duba shin maganar ta waye. Wanda yake nasihar, wanda yake wa'azi, shi ya faɗi ga raɗin kan shi? La, maganar manzon Allah ce. Waye umarci manzon Allah da wannan maganar? Allah Maɗaukakin sarki. Ai da ka san darajar Allah, ba za ka iya against ko da hadisi ɗaya ba na Annabi Muhammad, ba za ka iya ba at all a cikin rayuwa. In wa musulmi, mu ji tsoron Allah, mu yi ƙoƙari mu riƙe sunnar Manzon Allah. Allah ka ba mu ikon aikatawa. Wa qala ta'ala, kuma Allah ya ce: qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum. A surata Al Imran Allah ya ce ka ce musu, ka gaya musu, ya kai manzon Allah. Saboda a lokacin Annabi Muhammad hunaka qaumun unasun idda'u mahabbata Allah jalla fi ila, an samu wasu mutane da suka yi iddi'a'in, suka yi ikirarin son Allah. Ai kullu wahidin minna hibbullah, kowa daga cikin mai na son Allah, ba haka ba ne? Waɗannan mutanen suka yi iddi'a'in son Allah. Da suka yi wannan iddi'a'in, sai Allah Maɗaukakin sarki ya nemi da su ba da hujjar cewa suna son Allah. Albayyinatu 'alal mudda'i, duk wanda ya iddi'ai ana buƙatar ya ba da hujja. What are your reasons na cewa kana son Allah Maɗaukakin sarki? Saboda son Allah ba faɗi ne kaɗai da baki ba. Ana hibbullah, ina son Allah. Ina kullu wahidin minna hibbullah, kowa yana son Allah. Allahu an'ama alayka fi hayatik, Allah maka ni'imomi da yawa a cikin rayuwa, ya kawo ka a cikin duniya baka bashi ko sisi ba. Ka duba kimar halittarka. Yau da za ka karye wannan fa, kariya kaɗai, in aka ɗora maka kusan 50,000 za ka sha mamaki. Wannan fa kariya kawai fa. To ina ga wanda shi ce maka halittar kai ga baki ɗaya fa. Da zaka samu wata jarraba ta rashin lafiya ce sai an maka wani aiki, zaka ji kuɗaɗe za a ɗora maka maƙudai wannan fa. To ina ga wanda ya halicci ka gabaki ɗaya? Ina son Allah. To amma me alamun cewa kana son Allah? Me hujjojin da ke ba da bayani akan cewa tabbas kana son Allah? Suka ce mu muna son Allah. To sai Allah ya ce musu, ka gaya wasu cewa in kuntum tuhibbuna Allah, in dai har ku kun kasance kuna son Allah, ya za a yi in gane cewa kuna so na? In qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni, to ku bi ni. Wannan bin da ake magana, wa ake so a bi? Manzon Allah. Wa ake so a bi? Sunnar Manzon Allah. Bin sunnar Manzon Allah alama ne akan son Allah. Riko da sunnar Manzon Allah alama ce ta son manzon Allah da kuma son Allah. Saboda duk wanda yake son Allah, to zaka tarar da shi yana son manzon Allah. Duk wanda yake son manzon Allah, zaka tarar da shi yana son Allah. Babu yadda za a yi ka so Allah ka ƙi son manzon Allah. Babu yadda za a yi ka so manzon Allah ka ƙi son Allah. Dole sai ka haɗa su gabaki ɗaya. To me alamun son Allah? Riko da sunnar Manzon Allah. Ba kaɗai faɗi ba da baki wannan fa, ba kaɗai yawan karatun Alƙur'ani ba, amma baka aiki da hadisi ko ɗaya na Annabi Muhammad. So idan haka ne, faturki sala, ka bar sallah gabaki ɗaya. Saboda babu yadda za a yi wannan sallar da kake yi tun daga farkon ta har zuwa ƙarshen ta, duka sunnar Annabi Muhammad ce ke cikin ta gabaki ɗaya. Kowace gaba daga cikin gaɓoɓin ta gabaki ɗaya hadisai ne kaɗai ke aiki a wannan halin. To me natija? What are the results da za a samu idan kun bi manzon Allah? Yuhibbukumullah. Na farko, Allah zai so ku. Kuma duk wanda Allah ya so shi, nada Jibrila, Allah zai kira mala'ika Jibril, ce mishi: inni uhibbu fulanan, ni ina son wane, ka so shi Jibril. Mala'ika Jibril sai ya so shi, sai ya kirayi mutanen sama, halittun sama wadda ke kusa gare su, ya ce musu: inna Allah yuhibbu fulanan, Allah fa yana son wani, fa ahibbuhu, kuma ku so shi gabaki ɗaya. Sai so shi, sai a yi kira zuwa ga doron ƙasa, a ce Allah yana son wani, to a so shi. Sai a Ɗora mushi karɓuwa a wurin mutane a doron ƙasa. Sai ka tarar da shi na al'amuran shi, kowa yana son shi a cikin al'umma. Wannan alamu ne akan cewa kana son Allah, tabbas abun ya kai wurin Allah maɗaukakin sarki. Na biyu, wa yaghfir lakum dhunubakum, kuma sai Allah ya gafarta maka zunubanku. Kaga bin sunnar Manzon Allah yana ja maka son Allah, yana ja maka gafarar zunubai a cikin rayuwa. Ƴan uwa musulmi, son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba shine rubuta mishi kasidodi ba, waƙoƙi ba, waƙe-waƙe da ake mishi na yabo gare shi. Wannan sansan ba a lissafa shi a cikin son manzon Allah idan ya kasance baka bin sunnar Manzon Allah. Yin waƙe, rubuta ƙasida ta yabon Annabi Muhammad, wannan abu ne mai kyau a cikin addinin Allah, amma kada ka ƙetare gona, ka wuce gona da iri a wurin yabon manzon Allah. Saboda waɗanda ke gare mu a yau masu yabon manzon Allah a cikin ƙasa'id nasu, in ma da larabci kai da kowane yare, zaka tarar da su suna ɗauko iko na Allah, buwayar Allah, izzar Allah, suna ɗorawa ga Annabi Muhammad, wanda annabi bai cancanta da shi ko sam a cikin rayuwa ga baki ɗaya. Annabi ya ce kada ku dinga yabona kamar yadda Yahudawa da Nasara suka ma Annabi Isa ɗan Maryam. Ku ce kawai ni bawan Allah nake. Duka yabonka ga manzon Allah kada ya ƙetare gona da iri a wannan halin. Shi yasa tsayawa sauraron kasidu, waƙoƙi na yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, dan uwa musulmi, ka kula ka ji waɗanne kake saurari shi. Na farko, su zama babu kayan kaɗe-kaɗe a cikin su gabaki ɗaya. Na biyu, su zama zantukan da ake faɗi ba su saɓawa ƙa'ida ta yabo ba a sunnar Annabi Muhammad, babu shirka a cikinsu. Amma duk wanda yake da imani da Allah yana son tsira a yau, idan yana sauraron waɗannan waƙoƙin na bege da ake da maza da mata da yare da manya, kowa ya taso mai yabon Annabi Muhammad ne a yau, ya san da cewa tabbas akwai nau'i na shirka a cikinsu. Magana ta gaskiya, idan dai ka san sunnar Annabi Muhammad, sun saba wa ƙa'ida ta addinin musulunci gabaki ɗaya, gane yake zama haramun sauraron su gabaki ɗaya. Sai zo an ma ɗauke game da yabon manzon Allah, an koma yabon manya-manyan malamai ake yi a dalilin wannan halin. Su ma ake ɗaukar ikon Allah da buwayar Allah a ɗora musu saɓanin manzon Allah ma. To da su da manzon Allah duka ba sa cancantar wannan. Manzon Allah bawan Allah ne, ku faɗi bawan Allah. In ka yi diwani ya kai 1000 na yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma baka sallah irin ta manzon Allah, baka aikin hajji irin na manzon Allah, baka da riƙon amana, kana ƙarya, kana munafunci, kana abubuwa da yawa na fasikanci, ba za a kira ka masoyin manzon Allah ba. Wanda idan muka koma wurin waɗancan waƙoƙin da ƙasidu ake yi, ba ma wai a yi magana kan bid'a bala, magana ake kan shin kana nan cikin musulunci ko baka a cikin shi. Saboda Allah laisa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Babu wani abu da yake kama da Allah madaukakin sarki a duniya, a cikin siffofin shi da zatin shi da sunayen shi gabaki ɗaya. A bashi kawai ga dukkanin abin da ya kasance mansuban ne ilai, ana jingina shi zuwa gare shi. Amma duk abin da ya kasance sabanin wannan nefa ya kasance muharramun alaika an tansibuhu ila rasulullah, ka jingina shi zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Shi yasa ƴan uwa musulmi mu ji tsoron Allah madaukakin sarki, mu tsaya mu san sunnar Manzon Allah, sa'an nan mu yi aiki da ita. Idan ka ce kana son Allah madaukakin sarki, ka bi sunnar Manzon Allah, a ganka kana yin sallah irin ta manzon Allah. Shi yasa ƴan uwa musulmi mu gane wannan. Wallahi dukkanin ibadodin mu suna buƙatar mu tsaya mu yi bincike akan su gabaki ɗaya, tun daga arwalar mu, shin ta dace da irin ta manzon Allah ko ya abin yake? Saboda akwai hadisai masu rauni, wasu na ƙarya da yawa da ake jinginawa ga manzon Allah, waɗanda ba su da asali a cikin sunna gabaki ɗaya, a matsala ta arwalla gabaki ɗayanta. Wanda za ka yi mamakin a ce maka abu kaza ba haka ake arwalla ba. Kada ka yi tsiwa, kada ka yi ihu ka ce kenan duk shekaru kaza ba haka nake ba, ba na kan daidai ba, a karɓar salata. La, yi a hankali, ka nemi ilimin addinin Allah, ka nemi sani. Addini haka ake yin shi wannan, ba faɗa ba rigima a wurin neman shi. Allah ka sa mu gane kuma ya shigar da mu. So shi yasa ƴan uwa musulmi mu ji tsoron Allah game da bin sunnar Manzon Allah. Wa qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira. Tabbas abin koyi kyakkyawa Ya kasance gare ku a cikin rayuwar manzon Allah. Duka rayuwar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ta kasance abin koyi ce. Amma babu wanda yake iya wannan sai fa wanda ya kasance yana fatar haɗuwa da Allah a cikin aminci gobe kiyama. Babu wanda yake iya bin sunnar Manzon Allah sai wanda ya kasance yana son tsira a gobe kiyama. Babu wanda yake iya riko da sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam sai wanda ya kasance yana son samun gidan aljanna. As-sunna hiya tariqatun najah. Sunna ita ce tafarki na tsira a gobe kiyama. Kamar da Hujjatul Islam yake faɗi a cikin Al-Hujja fi Bayan al-Mahajja cewa sunnar Manzon Allah ita ce tafarkin tsira. Tana daga cikin hanyoyin samun nasara, samun arziki, samun lalwar zuciya, samun kwanciyar hankali a cikin rayuwa. Kada ka haɗa kowa a wurin bin sunnar Annabi Muhammad a cikin rayuwa. Lal um walal abu walal akh walal am, lays kullu ahadin fid dunya illa Allah subhanahu wa ta'ala. Baka haɗa mahaifiya a wurin bin sunnar Manzon Allah, baka haɗa mahaifi a wurin bin sunnar Manzon Allah, baka haɗa wani baffa wani waye a duniya. Annabi Muhammad kawai abin da ya ce aikata sam'an wa ta'a, wannan shine tsira a cikin rayuwa. Allah ka ba mu ikon aikatawa. Babu wanda yake bin sunnar Manzon Allah sai wanda ya kasance na fatar samun tsira a gobe kiyama. Wa qala ta'ala, kuma Allah ya ce fala wa rabbika la yu'minun hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim haraja mimma qadaita wa yusallimu taslima. Allah ya ce wallahi na rantse da Ubangijinka, sam sam na rantse da Ubangijinka ba za su yi imani ba, imaninsu ba zai kasance complete ba 100% sai ya kasance sun sanya ka hakaman fi ma shajara bainahum, matsayin mai hukunci game da abin da ya wakana a tsakaninsu. Duk wata mujadala da za a samu, duk wata kusuma da za a samu tsakanin bayan Allah, to ba za su taɓa imani da Allah ba ya zama kammalalle cikakke sai fa idan sun ɗauko manzon Allah sun sanya shi matsayin mai hukunci a tsakaninsu. Ana samun husuma tsakanin bayan Allah. Za ku zo matsala ta faru tsakaninku, abu kaza bai inganta ba, abu kaza ya inganta. To duka wannan opponents ɗin gabaki ɗaya, tsakanin supporters da opposers, duka kowa gabaki ɗaya mai ya kamata ku yi ƙoƙari ku bincika a cikin sunnar Annabi Muhammad mai abin da ya inganta. Ƙur'anin nan da Allah ya saukar da shi ga manzon Allah me ya faɗi ne game da abin da muke tattaunawa. Sunnar Manzon Allah ita ma da aka saukar da ita akan manzon Allah sallam me ta faɗi ne game da wannan matsalar. To idan kuma annabi ya yi hukunci kan wannan saɓanin da kuka yi, me ake buƙata? Har yanzu dai imanin ba zai cika ba sai ya kasance thumma la yajidu fi anfusihim haraja, ba za su samu kunci ba a cikin rayukansu mimma qadaita, game da abin da kai hukunci. Da mun samu saɓani kan abu kaza, abu kaza sunna ne, abu kaza bid'a ne, to kowa dukaninmu gabaki yake faɗi. To mu koma cikin Alqur'ani mai Allah ya faɗi, babu hujja a koma sunnar Manzon Allah, saboda take fassara abin da ke cikin Alqur'ani. Ya tace ne ita ma an samu, to wannan shike da gaskiya. Kai da ke baka da gaskiya me ya kamata? Kada kai faɗa, kada kai jayayya, kawai ka saki zuciya cikin shiraha sadar lilwar ƙirji, ka karɓi abun nan da ya inganta. Ba za ka samu kunci ba. Kada ka fara bubbutai, faɗace-faɗace, waye-waye da sauran sannan fa ba za mu ba, ba mu aikatawa. Sai ka tarar da saboda rashin kula da rashin sanin girman Allah da rashin sanin munin wannan kalmar, a ce maka Annabi Muhammad ya ce kaza, ka ce ba ku aikatawa. Ma hadhihi kalima, ma qaba hadhihi kalima ala wajhi al-ard. Annabi ne fa ya ce ku yi kaza, ka ce mu a wurin mu ba a yin shi. Masalan billahi ba ma je irin wa'annan zantukan ne. Annabi ya ce ayi kaza, ka ce la, masallacin mu ba ma wannan gabaki ɗaya. A lokacin da zaka yi inkarin ka musanta, kada fa kai tamanin cewa kana musantawa ne kadai ga shi wannan da ya kasance yake magana. La, abun na komawa ne zuwa ga shi ash-shari' al-akbar, zuwa ga Allah, sa'an nan manzon Allah, saboda shi ya faɗi wannan abin, shi ya wannan hukuncin. So dai kasance baka ji nutsuwa ba ga wannan hukuncin, har yanzu akwai matsala a cikin imaninka. An fi so da Allah ya ce kaza kawai ka bi, an fi so da annabi ya yi hukunci kaza kawai ka bi a cikin rayuwa. Ba za su ji kunci ba a cikin zuciya sun faɗi gaskiya, kawai shikenan sai a ci gaba da aikatawa.
So yan wa musulmi, mu gane cewa rashin sanya manzon Allah matsayin hakaman mai hukunci a tsakanin abin da yake gudana a tsakaninmu shi ya ƙara sababar da mu a cikin saɓani da muke cikin shi mai ɗimbin yawa a cikin rayuwa a yau. Yana da kyau mu fara fahimtar sunnar Manzon Allah, mu sanya ladubbanta suke, mu sanya ake tabbaka ta, mu sanya ake aiki da ita, saboda sunnar Manzon Allah sauƙi ke gare ta a wurin biya. Amma ka san da cewa kuma tabbas a yayin da kace kai zaka bi sunnar Annabi Muhammad fa akwai ƙalubale mai yawa tsakaninka da kai da sauran bayan Allah madaukakin sarki waɗanda ya kasance su ba nufin su ba, ba manufar su ba bin sunnar Manzon Allah. Dole sai an samu saɓani mai ɗimbin yawa. Shi yasa zaka tara a hadisin Annabi Muhammad masu yawa da yake siffanta wani zamani da za a tarar inda sunnar Manzon Allah za ta koma gharibiya, ghariba, kamar abin da ya kasance bako ne, wai diddid al'an yanzu aka sabanta shi ko kuma yanzu aka zo da shi. Ya ba amru muhtara, ƙagagge ne, muhdath, fal amru laysa kadhalik. Annabi yake cewa a cikin hadisi ingantacce, inna al-islama bada'a ghariba wa sa'idu ghariban kama ba da fatuba lil ghuraba. Musulunci ya fara a siffar bako a lokacin farko. Mutum ɗaya zaka ji an ci ya karɓi musulunci, har ya zo biyu uku, har ya yawa, ya tumbatsa a duniya, ya kasance babu wani addini da yake ƙara hawa a kodayaushe a duniya kamar addinin musulunci. A lokacin haka ya faru, za a ce kai fulani taba annabi, wani ya bi annabi Muhammad, fulani taba sani annabi, idkhala fil islam, tamassaka bil millah, ya yi riko da musulunci, ya yi kaza da sauransu. Kaɗan kaɗan ɓoyewa masu ke yi, har ya kai da a'azza Allah subhanahu wa ta'ala hada din bi unasin salihin, sai da ya kai da Allah ya buwayantar da wannan addinin da wasu mutane masu ƙarfin imani na kirki da suke son tsira a gobe kiyama. Shi yasa Allah ya siffanta su da cewa rijalul la tulhihim tijaratun wala bai'in an dhikrillah wa iqamis salah wa ita zaka yakhafuna yawman tataqallabu fihi alqulub wal absar. Su Allah kadai ne yake cikin rayuwarsu gabaki ɗaya. So annabi ya ce kaɗan da kaɗan musuluncin zai koma baƙo, sai ya kai da abin da annabi ya aikata shekaru masu ɗimbin yawa ya kasance matsayin sunna zai koma ga wasu mutane, saboda an waye gari zamani na rashin neman ilimin addinin musulunci, neman ilimi na sunnar Manzon Allah. Mutane sun koma zuwa ga kasuwanci, mutane sun ba hadisi sun koma zuwa ga alqur'ani, mutane sun koma ga shagulgulan duniya ga baki ɗaya, ba sa neman ilimin addini ga baki ɗaya. To a lokacin da za a samu hada talib, wannan ɗalibin na addini da yake so riko da sunna, ya fahimci sunnar Annabi Muhammad, an koyi da shi, a lokacin da ya zo yana sallah, kallon shi za a dinga yi, ana tsine wannan sallah ta shiga baki ɗaya tare da shi karan kanshi, kuma alhali abin da yake aikatawa aikin manzon Allah ne. To zaka tarar da a wannan halin sunna za ta yi wahalar riko. Mu duba a cikin halin da muke cikin shi a yanzu, ba fa yanzu aka fara wannan ba. Da za mu tsaya a buɗe wannan bayanin a jawo hadisan Annabi Muhammad, bayanin malaman sunna game da gurbatud din, da za ka sha mamaki dan uwa musulmi, za ka zubar da hawaye wannan fa saboda tsoron Allah game da yadda halin sunna ta koma. Yau ma muna fuskantar wannan. A lokacin da ka aikata wani abu da kai na addinin musulunci, me ya kamata? Bai kamata a yi maka faɗa ba. Abin da ya kamata a jaka a tambaye ka mai hujja ɗan uwa musulmi, cikin tausasawa wannan fa babu tsiwa ba faɗa, a jin me madogararka. Qul inna hadhihi sabili ad'u ila Allah ala basiratin ana wa tabani. Kace wannan tafarki na ne, ina kira zuwa ga addinin Allah bisa ga ilimi, bisa ga hujja, bisa ga sani, bisa ga basira, ba bisa ga ganin mutane suna aikatawa ba. Amma kana yi, ya subhanallah, zaka fara jin zantukan hawamiji wannan fa, ana sako maka wannan fa, kaza fulani taba'a shay'an ma fulan muhdath fulan fala kaza wa kaza, wani yayi kaza, wani yayi kaza. Ba mu taba ganin wannan ba gabaki ɗaya. To idan ma ka ce musu ai wannan aikin manzon Allah ne, za su ce maka mun ba mu san shi ba gabaki ɗaya. To idan ba ku sani ba, ba ku tambaya ne, fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Wasu wallahi sun sani, sai da saboda daɗaɗa ma iyayensu rayuwa, daɗaɗa ma malaman su rayuwa, daɗaɗa ma shugabannin su rayuwa, sun yadda cewa a bar sunnar Manzon Allah saboda faranta ma wani rayuwa a cikin rayuwar duniya. Irin wa'annan yabi'una al-akhirah min ajali duniya ghairihim, Suna sayar da lahira saboda duniyar wasansu a cikin rayuwa. Wannan babban kuskure ne a cikin rayuwa. Allah ka shigar da mu. Ƴan uwa musulmi, mu yi ƙoƙari sunnar Annabi Muhammad ta kasance ita ce jagora a cikin dukkanin al'amuranmu na rayuwa. Suturarka irin ta manzon Allah, salon rayuwarka irin ta manzon Allah, komai naka idan kana son tsira a gobe kiyama. To waɗannan baƙin da suke ƙoƙarin raya sunnar Manzon Allah da aka ƙoƙarin kusan matar da ita, Annabi Muhammad yake cewa waɗannan su ne al-ghuraba'u, baƙi wannan fa, wa'inda ke ƙara jaddada da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Sai annabi yake cewa bayan ya faɗi musu wannan cewa wa sa'idu ghariban kama ba da fatuba lil ghuraba, imadan laga wa'annan baƙin, tuba ta tabbata ga waɗannan mutanen kirkin, wanda annabi yake bayyana cewa mai tuba shajaratun fil janna, wata itaciya ce daga cikin gidan aljanna, thiyabu ahlil janna takhruju min akmamiha, tufafin 'yan aljanna suna fitowa ne daga 'ya'yan itacen wannan itaciyar. Sai annabi yake bayyana masahabbai suwaye waɗannan guraba, sai ce unasun salihuna fi unasin su'in kathir, mutanen kirki ne suke cikin mutanen banza masu ɗimbin yawa. Man ya'sihim akthar min man yuti'ihim, wa'inda suke saba wasu ba sa bin wannan sunnar su an mafi yawa fiye da wa'inda suke biyayya gare su, fiye da wa'inda suke bin su a wurin bin tafarkin tsira a cikin rayuwa. Annabi Muhammad fa haska muna hanyar shiga gidan aljanna yake yi, wa innaka latahdi ila siratin mustaqim, kai kana shiryarsuwa ne, kana lurarsuwa ne ga tafarki madaidaici a cikin rayuwa. Rahmatullah al'alamin, rahamar Allah ne ga talikai Annabi Muhammad. So san manzon Allah ba ga rubuta mashi ƙasa'id ba ne, san manzon Allah ba ga rera mashi waƙoƙi ba ne, san manzon Allah ba furta shi ba ne a baki, san manzon Allah ba ƙoƙarin raye-raye ba ne, kaɗe-kaɗe saboda munasabar ranar haifar manzon Allah. Me sunnar san manzon Allah na haƙiƙani? Bin sunnar Manzon Allah duk abin da ya aikata, wannan shi kaɗai ne tsira a cikin rayuwa. Kuma duk wanda bai bi wannan tafarkin ba zai kasance akan gaba ta halaka a cikin rayuwarsa. Yan wa musulmi, dukkaninmu gabaki ɗaya musulmai ne. An wajabta muna riko da sunnar Annabi Muhammad, an bayyana muna hanyar samun tsira. A lokacin da kakanka gobe kiyama baka samu gidan aljanna ba, fala talumanna ahadan illa nafsak, kada ka zargi kowa sai face kanka. Shi yasa duk wanda bai riko da sunnar Manzon Allah ba, wallahi sai yayi da ya sani a gobe kiyama. Zai ci da dukkanin 'yan yatsun shi, yana da ya sani, yana takaici missa bai sunna ba, an ce mishi kaza sunnar Manzon Allah ne, sallaka ba irin ta Annabi Muhammad ba ne, ka bi, ya kasa yaki saboda me? Girman kai. Za mu ji haɗarin da ke cikin rashin bin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda mutum zai kira wannan fa. Wa yawma ya'abdu adh-dhalimu ala yadayhi yaqulu ya laitani ittakhadhtu ma'a ar-rasuli sabila ya waylata laitani lam attakhidh fulanan khalila laqad adallani 'an adh-dhikri ba'da idh ja'ani wa kana ash-shaytanu lil-insani khadhula. A yayin da ya addu zalimu ala yadayhi, azzalimi zai cije yatsun shi, kai da ya kasance kakimin sunnar Manzon Allah, anta zalim ala nafsik fala tadhlimu ahadan illa nafsak, baka zaluntar kowa illa kanka. Ai duk wanda yake kiran ka zuwa ga sunnar Manzon Allah, babu babban masoyi gare ka a cikin duniya kamar shi baki ɗaya, saboda hanyar tsira ke ɗora ka akan ta a cikin rayuwa. To duk wanda bai bi sunnar ba, azzalimin zai ci da dukkanin hannayen shi baki ɗaya, yana mai cewa ya kai ciuna, ya bala'in bala'i na cikin rayuwa, ya hasarata, ina ma da a ce na bi tafarkin manzon Allah. To yanzu amma duka wannan hadal umniya, hadal nadam hasarat tanfa'u, wannan da na sanin zai amfane shi? Ba zai amfane shi ba, saboda lokaci ya riga da ya ƙuri. Ya Allah ka sa mu cika da imani. So ƴan uwa musulmi, akwai lokutan da za a kai da duk wanda ya riƙa sunnar Manzon Allah zai tarar da shi a cikin wani hali mawuyaci. Wannan fa riko da sunnar Annabi Muhammad zai kasance abu mai wahala a cikin rayuwa, inda zaka tarar da wurare da yawa korar duk wanda yake da sunnar Manzon Allah ake gabaki ɗaya. Gari za a kore shi gabaki ɗaya, duka ya bar gari gabaki ɗaya, kamar wanda ya je yayi zina, tare da cewa bainama hunakal hamqa fi shawari' Warraqisun wal mughannun, akwai masu kaɗe-kaɗe, waƙe-waƙe, fasikai a cikin duniya a wannan garin, amma babu wanda yake magana a kansu. Kai da zaka riƙo sunnar Annabi Muhammad, kai za a matsiwa, kai za a ce ɗan tada zaune tsaye ne, kai za a ce ɗan rigima ne a cikin rayuwa, kai da za a ce mi baka son kwanciyar hankalin al'umma. Haka zaka dinga tarar da wannan. Dukkan Annabi Muhammad ya faɗi gaskiya, sadaqa sadiq radiyallahu sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya riga da ya faɗi gaskiya. Ƴan uwa musulmi, Annabi yake cewa sai a ci nas zaman almutamassiku yawma idhin bidinihi kalqabid ala aljamra. Wani zamani zai zo ga mutane wanda yake riko da addinin shi da sunnar Manzon Allah. Ya ba addinin kamar sunna, sunna ita ce addinin Allah. Zai kasance kamar wanda ya riƙe garwashi, wannan fa ƙonannen garwashi fa rayuwa, saboda ko ina faɗa ake da kai. Waɗanda za su fara maka inkari su ne a gidanku iyayenka, idan baka yi hattara ba. Haka sunnar Allah Maɗaukakin sarki take. A lokacin da Annabi Muhammad ya bayyana, ya abun ya kasance? Min qabl ana mishi laƙabi da Al'amin, amintacce, mutumin kirki, barakallahu fi kaza da sauransu wannan fa. Amma daga lokacin da ya ce ku zo karɓi addinin Allah, ya ayyuhan nas, ya ayyuhan nas, ila dinillahi, ka takaddami faɗa da shi, rigima da shi, waye da sauransu wannan fa. Aljanu da mutane duka suna faɗa da manzon Allah, hatta da aljanu. A lokacin da kace ga riƙe sunnar Manzon Allah, ba kaɗai mutane ke faɗa da kai ba, hatta da aljanu suna faɗa da kai. Ka san da wannan. Akwai waɗannan misalan da yawa a cikin hadisan Annabi Muhammad. So amma koya kada ka yadda, saboda sunnar ita ce tsiraka a cikin rayuwa. To za ka yadda ka ɓata gobinka a nan duniya akan rayuwar take dabin nan dindindin wannan fa? Afala nabi'i mahallatan tafna bi ukhra baqiya. Me yasa ba za mu sayar da wani bagire ba da yake karewa saboda mu sanye ga wani bagire da yake wanzuwa, shine gidan aljanna? Yan wa musulmi, mu yi ƙoƙari mu sa sunna a gaba gare mu. Wa qala ta'ala, Allah ya ce, fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasul. Allah ya ce, fa in tanaza'tum fi shay'in, idan kuka yi jayayya a cikin wani al'amari, wani abu, aka kawo shay'un nan nakira, ya kasance ya'im kullal ashiya, yana haɗa kowaɗanne abubuwa, dukkanin al'amurra na rayuwa. Kuka yi saɓani, waza abin cikin addini yake, waza abin cikin rayuwa yake, duka to kuma yi da shi zuwa ga Allah da kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saɓaninku ba kaɗai na rayuwar abun nan addini ba, hatta da duniya, saboda musulunci ya kasance yana da actual saying game da komai naka na rayuwa gabaki ɗaya. The way you are dressing, the way you are eating, the way you are interacting with the people, relationship interaction, duka musulunci na cewa a cikin shiga baki ɗaya. What you have to eat, what is permissible for you to eat, what is not, duka musulunci na da batun cewa a cikin shiga baki ɗaya. Mai ya kamata ka ci, mai bai kamata ka ci ba, mai ya kamata ka sanya, mai abin da bai kamata ba, duka musulunci na da ikon cewa, yana da ikon magana a cikin shi. Wannan shine addinin musulunci. So komai kuka yi saɓani ga addini, ga rayuwa, ku koma zuwa ga Allah, a koma Alƙur'ani a bincika, a koma a cikin hadisan Annabi Muhammad, mai hujja, mai mafita, saboda Qur'an and Sunna su ne actual absolute solutions to all our problems. Duka matsatsalunmu gabaki ɗaya, warware su suna a cikin Alƙur'ani da sunnar Annabi Muhammad. Da mun kama tafarki, mun shiga a cikin bala'i a cikin rayuwa. Sai yasa ga muna a cikin shi lati ma'anahu ila alkitabi was sunna. Ma'anar wannan ayar shine zuwa ga Alqur'ani da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Qala ta'ala, Allah ya ce, man yuti'ir rasul faqad ata'a Allah. Duk wanda ya da'a ga manzon Allah fa tabbas yayi da'a ga Allah. Duk wanda ya da'a ga manzon Allah fa tabbas yayi da'a ga Allah. Wa qala ta'ala, Allah ya ce, wa innaka latahdi ila siratin mustaqim siratillah. Lalle kana shiryarwa, kana guiding zuwa ga tafarki madaidaici, hanya ta tsira. Siratullah shine hanyar Allah madaukakin sarki. Shi yasa al-Imam Abu Dawuda, daga al-Imam Abu Dawuda na littafin Sunan Abi Dawuda, yake cewa a cikin Ha'iyya: tamassak bi hablillahi wattabi'il huda wala taku bid'iyyan la'allaka tuflih, wa dim bi kitabillahi wa sunan allati atat an rasulillahi tanju wa tarbahu. Kai riko da igiyar Allah madaukakin sarki, Alquran, sunna.
Kada kai bid'a, ya kasance addininka duka tsarin shi akan Alqur'ani ne da abun da Allah yake so ga baki ɗaya, saboda zaka ribanta, zaka rabauta, zaka tsira a gobe kiyama. Allah ka samu tsira. Wa qala ta'ala, Allah ya ce falyahdhari alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitna aw yusibahum adhabun alim. Lalle waɗannan da suke saba wa umarninsa, umarnin man? Hada damir yarji ila man, ya'idu ila man? Annabiyyi Muhammad. Damirin yana koma ne zuwa ga manzon Allah. Lallai waɗannan da suke saba wa umarnin manzon Allah, suke ƙin bin sunnar Manzon Allah, suke fito na fito da umarnin manzon Allah, suke faɗa da sunnar Annabi Muhammad da waɗanda ke aiki da ita, su kiyaye fa. Kiya needs to be taken, in ji Allah Maɗaukakin sarki. Ya kamata san abin da suke yi, su kula. An tusibahum fitna, ai la Allah tusibahum fitna, kada wata fitina ta same su, wata irin katafariyar fitina, aw yusibahum azabun alim, ko kuma ta azaba mai raɗaɗi ta same su a cikin rayuwa. Wace irin fitina ta kai ka saba wa sunnar Annabi Muhammad? Idan ba ka yi, kada kai musanta game da aikata ta ko wanda yake aikatawa. Wa qala ta'ala, Allah ya ce wa dhkurna ma yutla fi buyutikunna min ayati llahi wal hikma. Ya ku bayan Allah mata, ku tuna abinda ake karantawa a cikin gidajenku da ɗakuna kuma huna hiya sunna. Abinda a hikima a cikin wannan ayar da ce sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Wal ayat fil babi kathira, ayoyi a cikin wannan babin suna da ɗimbin yawa, dukkaninsu suna magana game da riko da sunnar Manzon Allah. Ya Allah ka ba mu ikon riko da ita. Lamma kunna nuqaddimu ad-dars war rakakat kanat takhruj min afwahina, wajadna ziyarata shaykhin kabir شاب الإسلام المتمسك بالسنة، وهذا الدرس يناسبه لأنه كان يتمسك بالسنة، ألا هو أخونا الشيخ عبد الرحمن مرتضى مفتي الإسلام جميعا، مفتي الإسلام. يا شيخنا الفاضل بارك الله فيك ونعم هذه الزيارة، ونرجو منك أن تقدم لنا ولو شيئا بسيطا يسيرا قليلا الذي نستفيد به في حياتنا. شيخ بالله تفضل ولو بدقائق قليلة، يعني كل واحد منا هنا يعلم ويعرف ما نقول، ليس كذلك؟ نفهم جميعا ما نقول هنا. من الذي قال لا؟ أنت ما تفهم العربية؟ اتق الله تعالى. Wato a lokacin da muke karatu mun samu ziyarar ɗaya daga cikin 'yan uwa musulmi, malaminmu wanda ya kasance yana daga cikin da muke ɗiba ilimin addinin musulunci a wurinsu. Duka ana kan tafarki ɗaya ga baki ɗaya, da'iman ko da yaushe dare da rana taimakon addinin Allah tare da makarraban shi, ɗaliban shi, wanda mu ko a wurinmu malamai ne ga baki ɗaya. Allah ya ƙara sa albarka a cikin rayuwa a Sheikh Abdulrahman Murtada Mufti hafizahullahu ta'ala, wanda ya kasance yana daga cikin waɗanda ke ƙoƙarin kullum yaɗa sunnar Annabi Muhammad. Makarantun ne na addinin musulunci, zauruka ana taba ɗalibai ilimin addinin musulunci. Kuma wallahi al'azim Allah mashi albarka a cikin rayuwa. Wannan sunnar ta tabbata, wannan fa abin koyi ne gare mu a cikin rayuwa. Tabbas albarkar ta tabbatu. Wato ina ƙoƙarin kullum lissafa irin su wannan fa daga cikin waɗanda Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake faɗi a cikin hadisi ingantacce cewa nadhara Allahu imra'an sami'a minna shay'an aw sami'a minna hadithan fawa'ahu fa'amila bih fahafizahu thumma addahu kama sami'a. Wato Allah ka haskaka rayuwar duk mutumin da ya ji hadisi daga wurin mu, ko da ɗaya ne, ya riƙe shi, ya yi aiki da shi, sa'an nan isar da shi kamar yadda ji shi, babu ragi babu ƙari. To irin wannan ɗan albarka Allah ka mishi albarka a cikin rayuwa. Wannan addu'ar manzon Allah ce. Duk wanda yake hadda hadisan manzon Allah sa'an nan yana karantar da su ba ragi babu ƙari, to fa wannan fi hayati. Sheikh billah faltafaddal mashkura walau bi لا شك تفضل. شكرا. سبحانك اللهم بحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي جعل علم أعلى المقام وقيمته في قلوب عبيده البررة الكرام، كما جعل الندامة في أفئدة من شغل عن طلبه لطلب الحطام، وهو الذي فضل العلماء بإقامة الحجج الدينية ومعرفة الأحكام لمباشرة الحلال والحرام، وجعلهم قدوة وورثة أنبيائه العظام.
كما ترك الجهال يتخبطون في الدنيا مثل الأنعام. فله المحامد والمدائح كلها بخواطري وجوارحي ولساني. والصلاة والسلام على النبي المطهر صاحب الوجه الأنور والجبين الأبهر، ما غرد بلبل وصدح، وما اهتدى قلب وانفصح، وما عم فينا سرور وفرح. صلاة وسلاما يدومان ما ارتفع نور الحق وظهر، وما تراجع الباطل وتقهقر، وما طلع صبح وأسفر، سيدنا وحبيبنا الرسول الأطهر، وعلى آله وصحبه خير الأهل ومعشر، خير الصلاة مع السلام على النبي والآل والصحب الكرام ومن ولي. أما بعد، فالسلام عليكم مرة أخرى. A taƙaice, to, mallan ya Sheikh Muftil Islam salil muttaqi wa bihi taqi ila al-ma'ali yartaqi. Wa min al-ajaibi ujubu man huwa jahilun fi halihi, ahuwa as-sa'idu am ash-shaqi, am kayfa yuktama umruhu aw ruhuhu yawma tawa mutasaffilun aw murtaqi. Wanda wannan dama ɗabi'a ce ta salihai, an san cewa tawadu'i kowa ya san shi. Shi wa ma tilka bi yaminika ya Musa, qala hiya asaya atawakka'u alaiha wa ahushu biha ala ghanami, sai ya ce waliya fiha ma'arib ukhra. Da ya tambaye ya ce wannan shi aka ce ma jawabul hakim, malamai sun san wannan. Wato a tambaye ka yanzu da Allah ya tambaye shi ya ce wa ma tilka bi yaminika ya Musa, mina na agga hannunka ya kai annabi Musa, miya amsa? Asan, da ya ce sanda ta ya isa, amma sai ya ce hiya asaya, sai ya faɗa mai hadda ayyukan da aka yi da ita. Allah bai sa abin da aka yi da ita ba. Ya ce mai hiya asaya atawakka'u alaiha wa ahushu biha ala ganami, amma da yake gaban Allah na yake, sai ya ce kai waliya fiha ma'arib ukhra, ina ma da wasu abubuwa da nake da su. Saboda haka ba zan tsawaita magana ba, zan ɗan ɗauki abu uku kacal insha Allah, wanda akwai 'yan ta'aliqat da ne lokacin da malam yana gabatar da maganganu ya ce wai rakakat. To wanda duk anna ya san abin da mallan ka isassuwa ala masami'ina, mun ƙaru sosai. Daga ciki ya magana a ayat fala wa rabbika la yu'minun, wanda akwai ɗan maganar da Imamu Sa'ad yayi a cikin Taisiru Karimir Rahman, ya ce wannan aya abu guda uku ta ƙumsa. Na farko akwai tahkim, at-tahkim lirrasul sallallahu alaihi wa sallam, sannan al-intifa'ul haraj, intifa'ul haraj min an-nafs bi hukmihi, sannan na uku at-taslimul kamil lahu tasliman zahiran wa batina. Abu uku na ta ƙunsa. Na farko hukunci, wato dole na kai hukunci da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Asalin aya idan aka diba tafsirin Ibn Kathir ta sabkana akan wasu da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hukunci, sai sun kaɗan tsaya suna wato nuna kamar ba su gansu ba. Sai Allah ya saukar da wannan aya cewa babu yadda za a yi mutum ya samu imani cikakke sai ya wato yi imani da abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hukunci akai ne. Sa'annan ka miƙa wuya, wa kullu ma ja'a bihi ar-rasul fa haqquhu at-taslim wal qabul. Duk abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, to abin da alhaki nai shi na a karɓa kuma a yi aiki da shi. Wannan sai mun kiyaye. Na biyu, malam ya jawo hadisin ba da al-islamu ghariban wa sayaudu ghariban kama bada'a fatuba lil ghuraba, wanda Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah Al-Harrani Ad-Dimashqi ya littahi al-Ghuraba, idan ban mance ba Sheikh, in na kure a tuna min, ban gehen kuna ni shigo, an fahimta. Wanda ya littahi wanda ke bayani game da ɗaya wanga hadisin, wanda idan muka diba Al-Lu'lu' wal Marjan fi mattafaqa alaihi Shaykhan, ya kawo hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ka cewa musulunci zai koma ga baki ɗaya, ya koma Madina gaba ɗai. To abin da yasa idan muka lura wannan hadisin yana aiki yanzu, saboda yanzu geme in ka bari za a ce ma, da yake mu ba mu da geme ko? Geme idan ka bari yanzu za a ce ma wai ka zama kamar bunsuru. Wanda wannan Sheikh Usman ibn Fodiyo cikin Nurul Albab ya yi bayani akan cewa wanga kafirci na. Kaga mutum ya bar geme ko ya ɗage wando, wai ka ce mai wai na ƙani ne na. Kuma fasalu ahla dhikr, wanda ya kamata mu tashi tsaye mu nemi karatu, mu nemi ilimin addinin musulunci, sannan musamman Arabiya, saboda Qur'anin ga dai ba Bazabarme na ba, ko Bazabarme na? Annabi sallallahu alaihi wasallam mina na, Balarabe na. Cikin aljanna da mi aka magana? Mun taɓa wani challenging da wani Kirista, ban mancewa, tun JSS, akan cewa wai ya ga na ya rubuta wani abu ina cewa Ina son larabci kasanto saboda wasu ababe guda uku, saboda wani hadisi da'ifi da aka jinginawa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, lakin na ma'anahu sahih, ma'ana ta mai kyauta, cewa na farko dai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku so larabci saboda ababe guda uku, domin ni balarabe ne, sannan kuma yaren larabci a balarabe ne, sa'annan Qur'ani balarabe na. To sai ya ce nice, sai ni ƙara wani abu, nice kuma ko cikin kabari ka shiga ko bahaushe kake, wallahi da larabci za a tambayar ka. Ya ce wallahi bai yadda ba, mun kai ta rigima. To ya hi ni ƙarhi, da na ga alamun buge ni zai sai ni lahi ne ya batu ne. An fahimta? To saboda haka larabci mu koye shi, saboda babu yadda za a yi ka fahimci Qur'ani ko hadisi yadda kaji mallan na zubo su haka, inda bai fahimci larabci ba babu yadda za a yi bayanin su yadda ya kamata. Sannan a fahimci, a koyi luga da balaga da sauran abubuwa. Mallan ya jawo ayar cewa wa innaka latahdi ila siratin mustaqim. Allah ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam yana shirye suwa zuwa ga hanya madaidaiciya. Wata aya kuma Allah ya ce innaka la tahdi man ahbabta, kai baka iya shiryar da wanda ka so. To ya zamu yi kenan? An ci karo da juna. Sai mu jiya Abdullahi Gwandu yana faɗi ya ce fa ma tara bihi min al ishkali min ka qusurun fakhuzu bis su'ali. Abdullahi Gwandu ya ce duk wani tawaya da ka gani na Qur'ani wai ka ga wai ta'arudi, to ka sani kai addan balalle, kai abba ka gane ba. Yace fakhudhu bis su'al, ka dai ta kai tambaya za a baka amsa. Can Allah ya ce innaka la tahdi man ahbabta. Idan muka diba littafin Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, Madarij Salikin, littafai ne ma daban-daban, yana bayani, yana kiran alhidaya kashi-kashi ta. Akwai hidayatut tawfiq. Allah da ya ce innaka la tahdi man ahbabta, yana nan hidayatut tawfiq, hidaya ta muwafaqa, ka dace ka fahimci mi addede, shi yaka nuhi. Nan kuma da ya ce wa innaka latahdi ila siratin mustaqim, kana shirye suwa zuwa ga hanya madaidaiciya, ma'ana turshidun nas, turshidul umma, kana shiryar da al'umma ka gwada musu ga hanyar da addini. Saboda haka babu ta'arudi, babu shi. An fahimta ko? Akwai ayoyi da yawa waɗanda a haka. Wani wuri Allah subhanahu wataala yana cewa walan tastati'u an ta'dilu bainan nisa walau harastum. Wani wuri kuma ya ce a fankihu ma taba lakum mathna wa thulatha wa ruba wa in khiftum alla ta'dilu fawahida. Haka Allah ya ce. Can cewa yi walan tastati'u an ta'dilu bainan nisa, ba ku iya adalci tsakanin mata. Wagga aya kuma ya ce a ku auri abin da ya daɗi da gare ku na mata, masna wa thulatha wa ruba, ko dai biyu ko kuma uku ko huɗu. Yace wa in khiftum alla ta'dilu, amma in kun ji tsoron ba za ku yi adalci ba. Kenan ana yi adalci, tunda abin da yasa Allah ya ce in kun ji tsoron kar ku yi adalci, kenan akwai masu iya adalci. An fahimce bayanin? To mi aka nuhi nan? Abin da aka nuhi malamai sun riga sun yi bayani. Na shi Abdullahi Gwandu ya ce fakhadhu bis su'al, kai tambaya in baka fahimta ba. Malamai sun ka ce abin da aka nuhi nan da an ka ce wa in khiftum alla ta'dilu, ma'ana adalci na kwanciya da sauran mu'amaloli na aure da haƙƙin mace da mi da mi. Can da an ka ce walan tastati'u shi ko an ta'dilu bainan nisa, ana nuhin adalci na soyayya da juna. Wallahi ko mi zaman ka adali, babu yadda za a yi ka ce wai yadda kaka sun matan ka duk iri gudana. Duk da Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai wadda ya hisun wagga bisa ga wagga. Dan shi hadisi yana Sahih Bukhari, wani sahabi na daga cikin sahabbai, in an ka tashi mala ya gaya muku shi, na mance ba bagire na ba, a yi hankuri, in an ka je kwarara da yawa za a je rakaka kamar yadda malla ya ce. Yana ganin saboda shi Annabi sallallahu alaihi wasallam yadda ya mu'amala da mutane gabaki ɗaya, in ka ga kowa tunani ya kai ai ya hiso na bisa ga wani gabaki ɗaya. Yanzu da Annabi sallallahu alaihi wasallam na annan, kowa zai ji kamar ai wallahi ya hiso na. To sahabi abin ya ɗauke shi sai ya ga kamar Annabi ya hiso ne sallallahu alaihi wasallam, saboda ya ga ga ya sahabi amma an jagorantar da shi akan su Sayyidina Abubakar da manya-manyan sahabbai. Sai ɗai ji rayuwa ta cewa ka ina ga duk ya hiso na bisa gare su. Yadda ya ce ya Rasulallah, man ahabban nas ilaik, wai shin cikin mutane duk wa ka hisu? Sai ce Aisha. Tunna an samu matsala ko ba samu ba? An samu. Yace to minan rijal, ai cikin maza nika ni ba mata ba. Yace abuha, babanta. Yace a'a. Thumma man, to sannan wa? Da yana tunani a dan kawo shi ko na biyu. Yace thumma Umar.
Subhanallah. Yace summa man? Uthman. Yace fasakattu. Yace sai na yi shu don kai ya kai ni na ƙarshe, saboda ya ga ana ta jewar mutane. To Annabi sallallahu alaihi wasallam haka mu'amala ce take. An fahimta? To mu yi ƙoƙari mu nemi ilimin addini, saboda Arabiya wallahi babu yadda za a yi ka fahimci Qur'ani ba da Arabiya ba. Abdullahi Gwandu da ya kawo cikin Alhisnul Rasin, ya kawo bayanai na cewa Alqur'ani ilimi yana da wahala, ka yi hankuri ka ban ma Allah, akwai ƙayoyi da mi da mi, da ƙarshen ta ya ce wa mubrizul asrar lil jami'i ilmu lisanil arabi rafi'i wa huwa sabilul fahmi lil ma'ani. Fi suna faɗa ma na wahala ilimi, ya ce ilmu lisanil arabi rafi'i shine ilimin wato lisanul arab, larabci, ka tayi ka koyi nahwu, ka koyi balaga, ka koyi sarf. Yace wa huwa sabilul fahmi lil ma'ani, domin shine hanya ta fahimtar ma'anoni fi sunnatin rasuli, na sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wal qur'an da alqur'an. Qur'ani ba larabe na, to ta ya zaka fahimci qur'ani baka koyi larabci ba? Yana yiwa haka? Bai yiwa. Saboda haka sai mun kiyaye mu koyi larabci, mu koyi Arabiya, wannan ya kamata. A cikin Asarim Labattar, Wahid Abdulsalam Bali yana cewa fa kullu tadayyinin la yanbani ala fiqhin fa huwa ala shafa jurfin. Dukkanin wato wani addini da zaka yi wanda ba a gina shi akan fahimta ba, akan fiqhu, to fa huwa ala shafa jurfin, wallahi akan halaka na. Duk abin da zaka yi in ba dai fahimta addini na ba, aikin banza na. Kuma wallahi wanga abin da kun ga malam na yi wai na yada addini, na rance da Allah in ma wai ba mu da wani abu da muka jin daɗi ga rayuwarmu in ba shi ba. Kamar yadda na ga wani bidiyo na Albani, to ni ma zan faɗi haka, cewa in ma wai kana ganin tausan mu kila akan wai ka ce wai su ba su da aiki sai addini, to kai ka ji kai tausayin kanka akan tausan mu da ka gani. Ba mu da wani abu wallahi da muka jin daɗi wanda ya wuce wannan. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
To, سمعنا ما سمعنا شيخ من شيخنا الفاضل شيخ، جزاكم الله خيرا وبارك الله فيكم. ونعم هذه الزيارة المباركة شيخ، والله فرحنا واستفدنا فوائد كثيرة جمة. ما عندنا ما نقدمه إليكم إلا الشكر، ونسأل الله سبحانه وتعالى أن يشكر سعيكم ويبارك في حياتكم وأن يرفع قدركم في الدنيا والآخرة. بارك الله فيكم وبارك في حياتكم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت.